Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukunci kan ƙarar da aka shigar gabanta game da rikicin shugabanci da ya dabaibaye jam'iyyar hamayya ta ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukunci a karar da shigar gabanta game da rikicin shugabanci da ya dabaibaye jam'iyyar hamayya ta ADC. Kotu mai daraja ta ɗaya a ƙasar nan ta tabbatar da tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark a matsayin halattaccen shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa. Kwamitin alkalai biyar da ya saurari shari'ar rikicin ADC ne yanke wannan hukuncin a ranar Alhamis 30 ga watan Afrilun 2026, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. A hukuncin da alkalan suka yanke, kotun ƙolin ta soke umarnin kowa ya tsaya a matsayinsa da kotun ɗaukaka ƙara ta ke Abuja ta bayar a rikicin shugabancin ADC. Wannan hukuncin ya dawo da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin David Mark bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta cire su daga rajista. Alkalai guda biyar ƙarƙashin jagorancin Muhammad Lawal Garba sun ce umarnin da kotun ɗaukaka ƙara ta bayar bashi da muhimmanci. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.